Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda Zee Kumurya ta rubuta mana shi, ni Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kama ku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Abin da Ka Shuka kashi na 9. Hankali da ruɗani da matsanancin tsoro ne suka ziyarce ni a lokaci guda. Na shiga uku, na furta a fili saboda ganin ya ƙone bayan zubar masa da kofi har da ƙona sanai. Na san yau momi idan ta kama ni sai dai wata ba ni ba. Ganin yadda ya zauna a bakin gado amma ƙunar tamkar ba a jikinsa ba, kawai dai ya lumshe idonsa, tunanin inda zan samu ruwa na fara yi. Don ƙaramin firij mai kyau na hango a ɗakin, da sauri na nufe shi. Na ɗauko ruwan roban mai sanyi a ciki. Kafin na ƙarasa gare sa kawai na ga cikin azama ya janyo ni. Na faɗo saman gadon. Duk da kan gado na faɗa amma na ji jiki saboda yanda ya warbar da ni. Wani matsanancin tsoro ne ya ƙara rufe ni. Nan da nan jikina ya kama rawa, da sauri na miƙe daga kwancen da nake saboda tunawa da inda nake. Ƙoƙarin saukowa ne sai na ga ashe kwalbar flask ɗinsa ce da ta tarwatse a gabana. Na kusa takawa shi ya sanya ya janyo ni. A jiya zuciya na sauke, na ɗan saci kallonsa, ƙoƙarin zuba masa ruwan na yi a ƙafarsa, amma wata uwar harara ya jefo mini. Da sauri na yi ƙasa da idona. Cikin rauni na fara magana, ƙwalla har ta taru a idona. Cikin rauni na fara magana, ƙwalla har ta taru a idona. Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban san haka za ta faru ba. Ka yi haƙuri don Allah, na ƙarasa maganar da fashewa da wani matsanancin kuka saboda na rasa mafita, ban san hukuncin da zai ɗauka a kaina ba. Dafa kansa ya cikin tsananin takaicin wannan 'yar ƙauyen yarinyar ta zo ta dame shi, sannan kuma ta zubar masa da kofi har da ƙona sa, yanzu kuma ta zo ta dame shi da wani banzan kukanta. Ita kuwa momi ina ta samu wannan 'yar shilar yarinyar? Duk maganar da na masa ko da ya ɗago bai yi ya kalle ni ba, bai kalle ni ba, balle na ƙarasa zai na ƙarasa ran zai mun magana. A raina na ce ko dai kurma ne, babu shakka ma kurma ne. A fili na ce Allah sarki, ga kyau ga kuɗi, amma Allah ya tauye shi da wani fannin. Cikin sanyin jiki na tashi na ɗauko abin share ɗaki domin su ba da tsintsiya suke amfani ba, ni kuma ban san sunan abun ba. Flask ɗin da ya tarwatse na fara ta sharewa a wani ɗan basket mai kyau na zuba, wanda nake kyautata zaton shine na zuba sharar ɗakin, saboda kowane ɗaki na gidan da akwai sa. Haɗaɗɗen toilet ɗinsa na nufa, wanda kyawunsa da tsaruwarsa ya zarce duk wani toilet da na sani a gidan. Mofa na ɗauko na goge kofi ɗin da ya zube tas, na ƙara yayyafa ruwa na goge. A jiya zuciya na sauke bayan na ga ɗakin ya koma neat kamar da. Sata kallo na nayi, sata kallon sa nai, na ga shi ma ni yake kallo, wanda na kasa fassara kallon ko na menene. Kiran sallar magariba da ladanin masallacin gidan ya kwala ne ya sa ni nufar ƙofar da niyyar fita. Amma kamar saukar aradu na ji wata daddaɗan murya, amma a ɗan kaurare take. Ki haɗo min wani. Tsayawa ne cak, ni ban yi gaba ba, ni ban yi baya ba, saboda matuƙar firgita. Ashe dama yana magana, na tambayi kaina, ga zahiri nan kuma. Wata zuciya ta bani amsa, to shi ko wannan wani irin mutum ne daga ganinsa zai yi murɗaɗɗen hali da muskilanci ba na wasa ba. Motsin buɗe ƙofar toilet ya sa ni juyowa da sauri, har ya shige toilet ɗinsa. Da sauri ni ma na juya na fice daga ɗakin cikin sauri, sauri sauri, gudu gudu na fice daga part ɗin nasa gaba ɗaya. Ina ƙoƙarin shiga part ɗin momi, yana yaya Sadiq yana fitowa da alama masallaci za shi. Maryam, lafiya na ganki a firgice kuma kin daɗe? Tun ɗazu nake ta zaman jiran ki, za mu wata magana. Tattaro natsuwa ta na yi ina murmushin yaƙe na ce babu komai yaya Sadiq, kawai dai ina sauri ne zan yi sallah. Anya kuwa Maryam? Ya ƙara tambaya ta yana tsare ni da idanuwansa. Da gaske yaya Sadiq, babu komai. To shikenan, ni zan tafi masallaci, idan na dawo za mu yi magana. Kai kawai na gyaɗa masa na wuce ciki. Babu kowa a falon, duk sun fice. A jiya zuciya na sauke ina godiya ga Allah. Cikin mintuna kalilan na tafasa masa kofi ɗin. Allah ya so ma ban sha wahalar ganin sa ba. A wani flask ɗin na zuba masa.
A cikin hijabi na na zira, ina addu'ar ka Allah ya haɗa ni da kowa har na je na dawo. Cikin ikon Allah kuwa ban gamu da kowan ba, sai tsirarun masu aiki. Wallahi na matuƙar gajiya. Zaryanin da nake yi ga yunwa, ji nake tamkar zan ci babu. Ga nauyin sallah a kaina, don har an idar baya ɗakin, alamun bai dawo daga masallacin ba. Ajiyar zuciya na sauƙi, ajiye masa flask ɗin na yi, sai a lokacin na samu natsuwar ƙarewa ɗakin kallo. Ban san ya zan misalta muku kyawu da tsaruwar ɗakin ba, amma fa ya bala'in haɗuwa. Juyawa ne don kar ya zo ya same ni, na fice daga ɗakin. Ina sauka falon ƙasa na ci karo da shi, wani na biye da shi a baya. Nan da na zuciyata ta hau lugudan bugu. Tafiya na fara yi tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki cikin matsanancin tsoronsa. Ko kallon inda nake ma bai yi ba, ya yi haihuwarsa sama. Na bayan ne kawai ya yi min magana. Gaishe sa na yi, muryarsa neman kamar na santa ko kuma na taɓa jin irinta, amma na kasa tuno inda na santa. Kawar da tunanin na yi daga raina, na koma fat ɗinmu. Sai da na fara cin abinci sannan ni sallah. Abincin ma kaɗan na ci saboda yunwa ta ci ta cinye ni. Falo na dawo, na tarar da yaya Sadiq shi kaɗai a zaune yana latsa wayarsa. Zama na yi a kusa da shi akan kujera saboda yanzu na riga na saba da shi. Ina mai da numfashi, kallo na yi, "Anya kuwa lafiya kike, Maryam? Na ga gaba ɗaya duk kin canza." "Ba komai fa, yaya Sadiq, da gaske gaskiya ce. Gajiya ce kawai, ka san yau mun sha aiki." Gyaɗa kai yayi ce, "Haka ne, dama maganar da nake so mu yi akan karatunki ne. A ina kika tsaya a karatunki? Kin ga zaman gidan haka babu daɗi, sai ki ci gaba ko?" Da sauri na ɗago ina kallon sa saboda jin ya soso mani inda yake mini ƙaiƙayi. Cikin matuƙar murna na ce, "Yaya makaranta kuma? Kana tunanin Hajiya za ta bari?" Murmushi ya ce, "Ni in dai momi ce ba ta da matsala, za ta bari." Dafa ƙirjina ne cikin matuƙar murna. Ashe ina da rabon ci gaba da karatu a duniya. Ashe idan Allah ya so zan iya cika burina na duniya. Katse min tunani Sadiq ya yi. "Ki shirya, zuwa Monday za mu je school ɗin, sai a san yadda za a yi." Ina shirin magana momi ta fito daga ɗakinta. Sallama ta yi mana, ta zauna akan kujera. Dubanta ya Sadiq ya yi. "Momi, ina mata magana ne akan zan maida ta school, zaman hakan babu daɗi." Kamar daga sama na ji muryarta tana tambaya a wane class ta tsaya a karatun. Sata kallanta na ce, "SS1, amma yanzu yan mate ɗinmu this year za su yi kandi." Gyaɗa kai kawai ta yi, bata ce min komai ba. Tana bi na da kallo da ta saba bina da shi, wanda ban san ko na menene ba. Yaya Sadiq ne ya ce, "Babu matsala, idan muka je za a san yadda za a yi." Godiya ne masa, Hajiya ma na mata ne mata. Na tashi na koma ɗaki kamar na taka rawa don murna. Gaskiya yaya Sadiq ne ya mini komai a rayuwa. Idan ya mai da ni makaranta, ya taka babbar gudunmuwa a rayuwata, ba zan taɓa mantawa da shi ba. Na bashi babban matsayi a zuciyata. Gashi daɗin abin Hajiya bata hana ba. Wa zan wa wannan daddaɗan albishir ɗin? Salima ce ta faɗo min a rai. Allah sarki, ‘yar uwata mai ƙaunata. Gaskiya gobe zan gwada tambaya Hajiya ko za ta bar ni na je unguwarmu, ko minti 30 ne na yi na dawo. Allah ya sa ta bar ni. Dauriya kawai yake yi, amma kafarsa tana masa zafi kaɗan kaɗan. A falo suka yada zango shi da Lukman. Duban sa Lukman ya ce, "Abokina, wai me yake damun ka ne? Na ga gaba ɗaya ka canza." Lumshe idonsa kawai ya yi, bai ce komai ba. Wani abu ne yake tunani a ransa game da yarinyar ɗazu. Miƙewa ya shiga ɗakinsa, ya ɗauko flask ɗin da ta kawo masa. Da kansa ya ɗauko musu cup ya tsiyaya musu. Shi mutum ne mai tsantsani da ƙyanƙyami, amma kwata-kwata sai ya ji baya ƙyanƙyamin yarinyar, ko dan bai ga wata ƙazanta a tattare da ita ba ne. Ya fi son shan kofi da zafinsa. Kurɓa ɗaya ya masa, ya ji kamar ba kalar wanda ya saba sha ba kullum. Ya masa daɗi sosai, haka ya yi ta kurɓa yana limshe ido, sai kwaf ɗin kawai ya dare. Hira suka yi sosai da amininsa, amma kafin hirar Lukman ne yake yi. Da na zo serving ɗinsa, amma ƙarfin hirar Lukman ne yake yin ta. Da na zo serving ɗinsu ban gan shi ba. Hamdala na yi a raina dan ban san da idon ta zan kalle sa ba. Gani ɗaya da na masa, wani mugun tsoronsa ya kama ni. Ga wasu idanuwansa da yake tsare mutum da shi, duk su bi su rikirkita ka. Ina jin Suhaila tana tambayar momi Shi Momi ta ce ya ce zai yi dinner sa a part ɗinsa. Ni dai ina gama abin da zan yi na wuce ɗakina. Yau kam ban samu rabon zagi daga kowa ba, kuma ban san dalili ba. Suhaila tana gama dinner ta nufi part ɗinsa. Yana zaune a bakin gado ya tasa laptop a gaba yana ta latsawa. Daga sallama ta shiga bedroom ɗinsa nasa, don ta san halinsa, idan ba ta yi sallama cin ubanta zai yi. A saman labbansa kawai ya iya amsawa ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Zama ta a gefensa tana masa wani shu'umin kallo tamkar za ta cinye shi. Tana matuƙar son Mustapha a rayuwarta. Ta matsu ta ƙarasa karatunta a sha bikinsu. Ya zama mallakinta ita kaɗai. Ba ta ɓata fuska ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Yaya, baka ganni ba ne?" Ɗagowa ya kalle ta yana sakar mata tsadaddan murmushinsa mai zautar da ita. Ido ɗaya ya kashe mata, bai ce mata komai ba. Ya mai da hankalinsa kan aikinsa. Kwantar da kanta ta yi a kafaɗarsa tana shakar da daɗin ƙamshinsa. Ya ɗauki tsawon minti 15 sai sannan ya kashe laptop ɗin. Hira suka yi sama-sama, tana faɗa masa yadda ta yi missing ɗinsa. Murmushi kawai yake mata, ita kaɗai take ta masa surutu, sai da ya ce mata yau a gajiye yake, yana son ya bacci, sannan ta bar shi ba don taso ba ta tafi. Missing call ɗin Kamal ta gani har biyar. Bin bayan kiran nasa ta yi, amma shi ma bai ɗauka ba. Ajiye waya ta yi ta shige toilet ta yi wanka. Kayan bacci ta sa ta haye lutsumammen gadonta. Ta fara sana'ar tata, wato chatting. Kullum sai ta raba dare sannan take bacci. Banda chat da samari babu abin da take yi. Su yi ta hirar batsa ko kuma video call da Kamal. Kiran ta Kamal ya yi suka sha hira. A ƙarshe ya sanar mata da zai zo gobe ya gaida mom ɗinta. Ba tare da tunanin komai ba ta amince masa ya zo gidan nasu. Washe gari ta kama Juma'atu babban rana. Tunda na tashi sallah asuba ban koma ba. So nake na yi aiki na da wuri da je gida ƙarfe 8. Na gama shara da mopping, gyaran ɗakin su ne kawai ban yi ba da wanke-wanke. Ko kuku ne ya fito daga kicin yana jera kulolin abinci akan dining. Gaisawa muka yi da shi, hira ya fara min cikin gurɓatacciyar Hausarsa. Na lura shi mutum ne mai shegen surutu, ni kuma bana shiri da mai surutu. Amma shi yana bani nishaɗi saboda Hausarsa. Dariya take bani. Wajen ƙarfe 8:30 samarin gidan suka shigo falon. Miƙewa tsaye na gaishe su kamar ko da yaushe, babu wanda ya amsa min sai yayi Sadiq. Direct kan dining suka nufa suka zauna. Ni ma ƙasa na samu na rakuɓe. Cikin wata uwar tsawa Haidar ya ce min, "Ke mahaukaciyar ina ce? Kina ganin mu mun zauna amma ba za ki taho ki serving ɗinmu ba?" Da sauri na miƙe ina ba su haƙuri saboda na ga Momi da Suhailat ba su fito ba. Shi yasa ban yi yunƙurin zuba musu ba. Ina cikin zuba musu Momi ta fito daga ɗakinta. Gaishe ta ne kamar ko da yaushe, ta amsa min babu yabo babu fallasa. Ita ma zuba mata na yi ta koma gefe ina jiran hamshakiya. Mintuna kaɗan ta fito ita ma cikin shirinta. Baƙar abaya ce a jikinta wadda ta matuƙar haska farar fatarta. Ta yi kyau sosai. "Ina kwana, Anti Suhaila?" Wani mugun kallo ta watso min. Da ban kwana ba za ki gani. Ƙasa na yi da kaina, me laifi na a ciki kuma da na gaishe ta? Ita komai laifi ne a gurinta. Tana zama ita ma na je na zuba mata break ɗin. Har na nufi ɗakin Hajiya zan gyara na ji muryar Suhaila, "Ke tsayawa na yi ban amma ban juyo ba. Kutumar lallai ma yarinyar na wuyan ki ya kauri, ina maki magana kin ki juyowa saboda tsabar raini ko?" Juyowa ne ina bata haƙuri saboda bana son tashin hankali. "Da Allah ni rufe min wani ruɓaɓɓen bakin ki, nonsense kawai. Zan yi baƙo anjima, kafin na dawo daga school ki haɗa masa drink, sannan kuma za ku yi aikin delicious ɗinsa tare da su Salame." Amsa mata ne cikin girmamawa na shige ɗakin Hajiya. Sai da na gama aiki na tsaf ni ma na karya, sannan na koma na yi wanka. Shiryawa ne cikin wata atamfa ɗinkin doguwar riga ya min ɗas a jikina. Turarurruka masu sanyin ƙamshi na fesa waɗanda ya Sadiq ya kawo min. Hijabi na iya gwiwa na saka wanda ya shiga da kalar kayan. Tsayawa ne a gaban madubin ina ƙarewa kaina kallo. Ni kaina na san na canza a 'yan kwanakin da na yi a gidan nan. To zan ci mai kyau, in sha mai kyau, sabulun wanka mai kyau, man shafawa mai kyau, makwanci mai kyau. Gashi tun da na zo ban ga rana ba. Falo na fito da niyyar tambayar Momi zan fita. A kicin na tarar da ita tana shirya kaya a wani ƙaton kwando. Da alama dai na ɗan lelanta ne. "Sannu da aiki, Momi." "Yauwa a Maryam, Don kai wa son breakfast ɗinsa, idan kika dawo sai ki aikin da daughter ta saka ki. A tunaninta aikin Suhailat na taho yi. Dam zuciyata ta buga, Yasin ni na ma manta da shi kwata-kwata a gidan. Ɗazu da safe a gurin break ban gansa ba, shi yasa ban tuna da shi ba. Karɓa ne ina amsa mata, "Ki yi sauri Maryam, yana sauri ne zai fita. Akwai plate a kicin ɗinsa. Ki zuba ki ɗauko, sai ki duba ki ɗauko sai ki zuba masa." "To Mommy," na amsa mata cikin ladabi. Tunda na nufi part ɗin nasa zuciyata take lugudan bugu. Tun daga falon ƙasa sihirtaccen ƙamshinsa ya ziyarci hancina. Limshe idanuwa na ne saboda daɗinsa. Sama na haushi ma dai ƙamshinsa ne ya min sannu da zuwa. Kan dining na ajiye kwandon, ƙofar da ke kusa da ɗakin shi na buɗe, cikin sa'a kuwa nan ne kicin. Tsayawa ne ina kallon kicin ɗin wanda ko ta amarya albarka. Sai ka ce mace, komai akwai a kicin ɗin. Ba ƙarya ya haɗu shi ma. Plate ɗin na ɗauko sai da na ɗauraye sa sannan na dawo falo ras. Gabana yanke ya faɗi ganin shi zaune akan dining yana latsa wayarsa. Ƙarasawa ne cikin matuƙar tsoronsa na ajiye plate ɗin. Gaishe sa ne amma ko kallo na bai yi ba. Tambayar sa ne me zan saka masa, nan ma shiru kamar bai san ina gurin ba. Tsayawa ne ina ƙare masa kallo. Ƙananun kaya ne a jikinsa, rigar fara ce tas sai baƙin wando, kayan sun masa kyau sosai. Sai yanzu na ga tsananin kamarsa da Mommy. Gajiya ne da tsayuwa na fara serving ɗin shi ina ƙunƙuni ƙasa-ƙasa. Komai zuba masa nake a cikin plate ɗin ina tura masa gabansa. Na ɗauko farfesu zan zuba masa, na ɗan saci kallonsa, idanuwansa tsam a kaina yana jifana da wani irin kallo. Nan da nan jikina ya fara rawa, Allah ya gani tsoron idanuwansa nake yi saboda suna saukar mini da wani yanayi a jikina. Ban ankara kawai na gani na yi spoon ɗin ya faɗi daga hannuna. Farfesun ne ya zube akan tebul ɗin. Cikin matuƙar tsoro na ɗago ina kallon gefen da yake. Gaba ɗaya roman farfesun ya tsatsallaru a gaban farar shirt ɗinsa. Kallonta kawai ya tsaya yana yi cike da takaici da baƙin ciki bayan ta shigo ta same sa bata masa sallama ba. Sannan tana masa surutun banza, yanzu kuma yana sauri zai je ofis ta zo ta ɓata masa riga. Dole ne ya hukunta yarinyar nan yau. Ni kuwa jikina rawa ya kama yi saboda matsanancin tsoro da razana. Wallahi ban sanya aka yi ludayin ya kubce daga hannuna ba, ba tare da na bari na kalle sa ba. Na tsuguna a ƙasa akan gwiwata, idona tab da ƙwalla, na fara magana, "Don Allah don Annabi ka yi haƙuri, wallahi ban sani." "Shut up!" Ya daka min wata uwar tsawa wadda na ji ta har tsakiyar kaina. Hawayen da ke maƙale a idona ne ya fara zuba akan fuskata, jikina ya ci gaba da rawa tamkar mazari. Kallonta kawai yake yi, ga ta yarinya ƙarama amma sai shegen rashin jin tsiya, ga ɗan banzan tsoro. Ina jin yadda idanuwansa suke yawo a jikina amma na kasa ɗago kaina na kalle sa. Miƙewa ya bai ƙara ce min komai ba. A jiya zuciya na sauke ina bin bayansa da kallo. Tashi ne na fara goge inda na zubar da roma, amma fa ban daina kuka ba. Ya yi kusan minti 5 sannan ya fito sanye da wasu kayan a jikinsa, hannunsa ɗauke da rigar da na ɓata masa. Dafe kansa ya yi a ransa ya ce, "Ko a ina Mommy ta samo wannan yarinyar? Ita kam sam kuka baya mata wahala, yanzu me ya mata da take ta kuka? Yana zaman zamansa za ta sa masa ciwon kai." Ina rakuɓe tamkar almajira na ji ya cillo mini rigarsa a jikina. Ya yi hanyar fita ba tare da ya ce min komai ba. Fahimtar da na yi fita zai yi kuma ko break ɗin bai yi ba. Sai na ji ba daɗi saboda ni ce sanadiyar hakan. Cikin maraicewa na ce masa, "Don Allah kar ka fita baka ci abinci ba. Idan ka tafi haka ba zan ji daɗi ba. Wallahi ni kaina sai da na furta hakan na ji wani iri kamar daga sama ya ji muryata tana roƙonsa. Tsayawa ya cak, zuciyarsa ne masa ƙuna, shi fa baya son mutum mai yawan takura. Dole ne ya sanar da Mommy kar ta ƙara aiko masa yarinyar nan. Juyawa ya yi karas muka haɗa ido, da sauri na yi ƙasa da nawa idanun saboda wata uwar harara da ya wurgo mini. A hankali ya fara takuwa zuwa dining ɗin, da hannu ya nuna min ƙofa alamun na fice masa. Sumsum na fara tafiya rungume da rigarsa, duk da bai faɗa mini ba amma na gane nufin sa na wanke masa. A falon ƙasa na tsaya ina maida numfashi tare da daidaita natsuwata saboda ina fita a haka kallon ɗaya Kallo ɗaya mutum zai min ya gane zallar firgici da tsoro a tattare da ni. Ninke rigarsa na wadda sai sannan ƙamshinta ya mamaye ni. A hijab ɗina na ɓoye ta, na nufi hanyar fita daga fat ɗin nasa. Kamar a mafarki na hangi Baba Talatu, da alamun fita za ta yi saboda na ga ta nufi gate ɗin tsakiya. Wani sanyi na ji a raina, tafiya na fara yi cikin sanyi sauri-sauri saboda na cin mata. Baba Talatu, na kira sunanta bayan na matso kusa da ita. Juyowa ta yi ita ma cikin mamaki ta ce, "A Maryam." "Na'am Baba Talatu, ina kwana?" Kamo hannuna ta yi ba tare da ta amsa min gaisuwa ta ba. Fara'a fal fuskata ta ce, "Maryam, da ke nake kwana nake tashi a raina. Kullum ina so na ganki amma ba dama." "Baba, to me yasa yanzu kika daina zuwa fat ɗin Hajiya? Ni ma ina son ganin ki amma ban san inda zan same ki ba." Maryam kenan, ai sai Hajiya ta kira mu muke da damar shiga fat ɗinta. Amma ke kina da ikon da ki iya fitowa ki je ko ina a gidan nan. Kin ga wancan ɗan ƙaramin fat ɗin, idan kika wuce na Hajiya to nan ne fat ɗinmu na 'yan aiki, idan kika zo za ki gani. Kai, amma na ji daɗin ganin ki Baba. Insha Allahu idan na gama aiki na zan zo anjima. Ni fa na yi tunanin ma ba kya gidan nan. Murmushi Baba Talatu ta ce, "Banda abinki Maryam, ina za ni? Ai nan ne garin neman abinci na. Yanzu ma dai sauri nake yi, zan je dubiya wata 'yar garinmu ce da ta yi aure a nan jiya ta yi ɓari, shine zan je na duba ta. Ba na son a shiga masallaci ban dawo ba." "To shikenan Baba, sai kin dawo. Ki mata sannu, Allah ya kiyaye." "Amin Maryam, sai na dawo." Fat ɗinmu na nufa, zuciyata cike da murnar ganin Babu Talatu. Dama akwai tambayoyin da nake son na yi mata. Momi ba ta falo, maybe tana ɗakinta. Abinda yake ƙara ɗaure min kai da gidan nan, tun da na zo ban ga baƙo ko ɗaya ya zo ba. Ko da yaushe ban daɗe da zuwa ba ƙila shi yasa. Ko da yake ban daɗe da zuwa ba ƙila shi yasa. Ɗaki na na shiga na ajiye masa rigarsa a cikin kwaba da nufin in na ga aikin da zan yi sai na wanke, in na gama aikin da zan yi sai in wanke masa. Kicin na shiga, kuku na tare yana ƙoƙarin ɗora lunch tun yanzu. Dariya ne masa na ce, "Kai Emeka, tun yanzu zaka ɗora girki?" Cikin Hausarsa ya ce mini, "Madam ƙarama ce ta saka shi aiki kafin ta fita." Jinjina kaina na yi don na gane aikin su Anti Suhaila yake nufi. Tsayawa ne ina karewa kicin ɗin kallo. Na ma rasa wane kalan drink zan haɗa. Na iya drink kala-kala tunda shine sana'ar innata. Amma ban sani ba ko zai musu daɗi. Yanke shawara ne bari kawai ne mata zoɓo da kunun aya da lemun kwakwa tunda na ƙware wajen yin su. Dan da azumi muna yi a gidan Umma ni da Suhailat. Cikin freezer na duba na ga akwai duk abin da zan buƙata, sai dai ban ga aya da zoɓo ba a kicin ɗin. Amma na ga kwakwa da dabino da madara da shuga da su flavor. Tambayar Emeka ne amma ya kasa gane me nake nufi. Dole sai ɗakin Hajiyar na shiga na tambaye ta. Ta ce min in je kicin in jira ta. Za ta saka a kawo mini. Godiya ne mata na koma kicin na fara goga kwakwar da zan yi lemu da ita. Mintuna kaɗan wata mata ta kawo mini aya da zoɓon da yawa. Wanke ayar na yi na jiƙa ta. Ina cikin aiki na ji fitinannen ƙamshinsa ya mamaye min hancina. Nan da nan na ji zuciyata ta hau lugudan bugu wanda na rasa na menene. A duk lokacin da muka yi kusanci da shi sai na ji hakan a tattare da ni. Leƙawa ne na ta windo ina kallon sa, yana sanye cikin manyan kaya yanzu saɓanin sadda na baro shi da ƙananan kayan. Kayan sun matuƙar yi masa kyau amma ba hula a kansa. Ɗakin mahaifiyarsa ya shiga. Ajiyar zuciya na sauke na dawo na ci gaba da aikina. A raina ina tunanin to me ya hana sa zuwa gurin aiki, ko dai har ya je ya dawo? Babu amsa, wata zuciya ta faɗa min hakan. Sai kusan ƙarfe 2 na gama aikin drink ɗin saboda na yi shi da yawa, ko wani ma zai sha. A firij na saka su duka bayan na zuba wa Emeka nasa. Ai kuwa na sha santa a wurinsa, ni dai dariya kawai ne ta yi masa. Ɗaki na koma saboda ina ta jiran waɗanda Anti Suhaila ta ce za mu yi aiki tare, amma shiru shiru ba su zo ba. Ashe ni ban sani ba, a part ɗinsu suka yi aikin. Dama kayan snacks ne suka yi mata. Wanka na yi tare da ɗaura alwala ne sallah. Kwanciya na yi da nufin na ɗan huta. Ban ma san sadda bacci ya ɗauke ni ba. Tunda ta fice daga falon ya bi ta da kallo ta gefen ido, bai san sadda murmushi ya subce masa ba.
Saboda yadda take yin komai nata a tsorace kuma da yarinta. Kaɗan ya taɓa breakfast ɗin ya miƙe ya koma ɗakinsa. Fasa zuwa ofis ɗin ma ya yi gaba ɗaya saboda lokaci ya ƙure, gashi yau Friday, 12 yake baro ofis saboda masallacin Juma'a. Aiki ya yi a laptop ɗinsa, sannan ya miƙe yi wanka, ya shirin zuwa masallaci. Sai fara zuwa ya gaida Momi, sannan zai wuce masallacin. Lokacin da ya shiga part ɗin Momi, yana kallon ta ta gefen ido, tana leƙen sa ta window. Wani murmushi ya wanda shi kaɗai ya san ma'anarsa, ya shige ɗakin mahaifiyarsa. Suhaila sai da 2 ta wuce ta dawo gida. A matuƙar gajiye ta dawo, dama ita langwai ce, ba ta son aikin wahala. Zaman lectures ma wahala ne a gurinta. Wanka ta ta shirya cikin wani haɗaɗɗen Dubai lace ɗinta, riga da skirt ne ya mata ɗas a jikinta, ta kafa ɗaurin ta ta yi kyau sosai, tamkar ka sace ta. Suhaila irin matan nan ne da kana ganin su zaka ga tsantsar kyawun su. Ta ci turarurruka kala-kala, sai tashin kamshi take yi. Waya suka yi da Kamal, ya sanar mata yana kan hanya. Abinci ta ci kaɗan kafin ya ƙaraso, amma zuciyarta fa cike take da tsoron yayanta akan zuwan Kamal. Ta san dai idan ta ce masa abokin karatunta ne zai yarda. Ɗakin Momi ta nufa ta sanar mata Kamal yana kan hanya. Momi mace ce mai son ra'ayin 'ya'yanta da bin abin da suke so. Hakan yasa bata yi yunƙurin hana Kamal zuwa ba, ko da yake ma hakan ba komai ba ne a gurinsu, dan abokin 'yarka ya kawo mata ziyara a gida, kuma ta yarda da abin da Suhaila ta ce mata akan Kamal abokin karatunta ne. Kamal shi kaɗai ya zo gidan su Suhailat, kuma wannan shine zuwansa na farko gidan. Bin gidan yake yi da kallo yana jinjina yadda aka kashe gidan da kuɗi. Tabbas dole ne ya bi shawarar abokinsa, ya san yadda ya yi ya auri Suhailat ko don ya ci kuɗin babanta. Sai ma yanzu da ya zo gidan nasu ya ƙara jin kwaɗayin auren nata. Murmushi yana kisima abubuwa da yawa a ransa kafin ya fara neman auren Suhaila. Dole ne ya fara kawar da Almustapha Suleiman Mai Nasara daga doron duniya, domin idan har yana raye Suhailat ba za ta taɓa aurensa ba. Ya daɗe da sanin tarihin soyayyar Mustapha a zuciyar Suhailat. Wani murmushi ya ƙara saki a karo na biyu. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.